Kaga tun bayan rasuwan iyayenmu, yaya yake riƙe da ni, duk abin da na nema auren shi yana mun. Ina fata kai ma za ka riƙe ni amana kamar yadda yaya ya riƙe ni.
Insha Allah Sadiya, zan riƙe ki amana. Ke ma kin san ai ba daga nan ba. Ni dai fata na kawai kamar yadda muke soyayya a yanzu a nan kafin a ɗaura mana aure. Ya zama Allah ya sa in an je can an yi auren ma mu ɗaure a haka. Ko kuwa? Allah ya sa mu dace.
Amin.
Sadiya, Sadiya ta Kamal, Kamal kuma na Sadiya. Ina zan ki ke sai ki ta dariya, duk bayanin da kika min a waya ɗazu yanzu ina so ki maimaita shi yasa na zo da kaina.
Daman duk turarukan da nake shafawa Alfinsto nake siya. To shi nake son yanzu in zan haɗa kayan auren nan, mu je Alfinsto a ibo min turarurruka da mayamayan su duka ina so.
Amarya ta kenan, to ai baki da matsala. Alfensto ai gida ne. Dole ne mu je mu yi siyayya a Alfensto a sai turarurruka da duk sauran abubuwan da kike so. Kin gane? Sai mu sassaya.
Amma na ji daɗi sosai.
Allah. A da fatan dai ba za zai a sha man bilu ba dai, ba dai tsada ko?
Kai, Alfesto ai kayansa yana da sauƙi, ba shi da tsada.
Allah.
Allah.
To ba damuwa. Za mu je mu sai ki zazzaba. Ya magana an kuɗin kun gama?
Eh, na musu magana za su kawo anjima.
Kin ga ya kamata an kasa ki gaya mun, akwai yan gidan masu ce su ma za su yi na ɓangaren naku.
To shi kenan ne.
Allah dai ya sa mu dace. Ni dai wallahi na matsa gaskiya za a daura auren nan kowa ya huta.
Ya kake min shiririta ne? Ka san yadda na matsu nake buƙatar waɗannan kayan, amma sai yawo kake min da hankali.
Kaga, dan Allah ka yi haƙuri. Ka gane, wallahi yanzu na shigo garin ko settling ban yi ba tukunna.
Abdul, zan iya fa canja kamfani. Ka san fa ba ku kaɗai ne kamfani ba.
Eh, bari in gama clearing ɗaki na a hotel tukunna shiga. Eh.
Saboda ina da kai a kamfanin shi isa ka ga na damu da kayan ku. Ba wai dan ba yadda zan ba iya ba ne.
Haba, ni na isa in ma zan manta wani abu, in ma zan shiri ta zan yi da business ɗin da zan samu kuɗi ne? Ai ba zan yi ba, ka sani.
Ha. Ha, ai kuma sai ta Allah. Matsalar ka guda ɗaya ce. Na san halinka, in dai har ka riga ka je ka haɗu da wannan almarar yarinyar zibebi, manta kake da komai, manta kake da kowa.
Kaka damu, kaka damu kawai, eh, bari in na gama ya zan neme ka.
Sai na ji ka.
Yawwa, sannu.
An lafiya aiki.
Lafiya lau.
Sannu.
A ka dai duba saboda ina ganin kamar wacce na bari a ɗakin. Na kira namba ta, namba ba ta shiga. To ina ganin kamar mai yawa.
Ran duba ne.
Ko ba gane ni ba ne, ni ne fa wanda nake room 120 ɗin nan.
Bayan na gane ka.
Ko a taimaka min da Allah ko spare din ne dai mu san yadda za a yi ko?
Okay. Ashi.
Yawwa, alhamdulillah.
Okay, ba matsala.
Ana ta waya ne?
Waya ce ai ta dole ce.
Ga lemu nan na kawo maka kaɗan sha.
Kin san wani abu? Ni ba fata lemon nan ma nake ba, yunwa nake ji ai.
Ai kai ma ka san ba a rasa ɗan caf a gidan nan. Bari a je a kawo maka ko ɗan kaji ne kan nan dai ka sha lemu.
To, tunda kin
To a baka tsekeke ne ungwata.
Yadda aka yi na san ana yi da ni ko? Amma sweetie ba sanyi sosai.
Ba sanyi. Ai gani ne kana mara shi yasa ban kama ka mai sanyi ba na hana ka.
Da dai ina mura ai da kin dan sa kankara inda ake ɗibo ranar nan mutum ya shigo gida ya kamata a ce a dan samu abu mai sanyi.
Ba damuwa ba ne ka aje a sama, ka san ba a san ɓacin ranka.
Sai dai a nemo mai sanyi.
A ɗan kama ka ɗan kajin nan ka ɗan ci.
Kai! Abin da zaki min kenan? Yanzu baby. Abin da yi gaskiya. Kai, har yanzu jira kake? To ina zuwa. Ki je ki ci gaba da aikin ki.
Gida uku, gida uku, gida uku.
Dadin yara. Dadin yara.
Zainab, me haka ne? Ba na cika tashe ni ba.
Kai haƙuri don Allah. Mai gadi ne ya ce ana neman ka a waje. Wai 'yan sanda suna neman ka. Kuma sun ce eh, in ba a taso ka ba za su shigo.
'Yan sanda? To ina zuwa. Ki jira, ina zuwa.
Ka da ke ni ka da ki banza ne?
Ofisa, ya za a yi?
Za mu je police station ɗinmu ne da kai.
To na ji, zan bi ku. Amma da Allah ku yi min alfarma da zan je da motata.
To ba matsala, zan haɗa ka da yaro sai ku tafi.
In ba saka ma ɗan da sharo ba, sai in bi shi mu tafi tare.
Kina in kika sake kika yi inda mota take sai na dudduke ki wallahi. Shiga waccan.
Ke Shiga wannan ɗin kenan.
Ka zo mu tafi.
Bani ma haushi. Ya za a zo har gida a tafi da kai ba tare da ka kira ka gaya min ba?
Ƙofar gidana fa na gansu. Kuma da police. Idan na tsaya yanzu ina jayayya, me kake ganin tunanin za a yi? In mata ta ci labari. Wannan shine dalilin da sa kai tsaye ban yi musu ba, na bi su. Yanzu haka ba zan mata wayo ne, in mata baya, in mata ƙarya.
To haka ne, kai ma kana da gaskiya. Amma magana ta gaskiya kuma Abdul, shine lokaci ya da zaka sake sanja taku. Ya kamata ka haƙura da neman irin waɗannan 'yan matan da ba san mutunci ba, 'yan yaga riga. Ka haƙura da su.
In koma ina to?
Manya-manyan mata, matan da suka san duniya, duniya ta san su, suka san abin da ake kira bariki, suka san abin da ake kira duniyanci. Ga su nan a gari. Haba da Allah. Haba. Ga su nan wafulan wafulan a gari. Kai, ya ma kamata in kai ka wani guri domin ka samu nutsuwa, don na san yanzu hankalinka baya jikinka, an tayar maka da hankali.
Allah. Kai, ni bai da kake burge ni kenan. Wato ka san kan kowace tsiya.
Rayuwar nan baka san kansa ya bayan sai a tashe ka daga aiki.
Yanzu ya za kenan?
Miƙe nan, mu je ta nan.
Allah.
Ah, kai. A wani guri na gano da baka san da shi ba.
Daga nan kuma ina zan yi?
In muka je, hagu za ka yi.
A'a, Sadiya, ke ce da yamman nan haka?
Wallahi an taki kike yi. Ai ɗazuna na kira wayar ki mu gaisa, sai yaran da suka ce min yaya ya dawo.
Yaran nan har sun gaya miki ya dawo kenan.
Wallahi dama na daɗe ban gashi ba, shine na zo mu gaisa.
Yayi yar gidan yaya.
Anti, me zan taya ki da shi?
Sadiya kenan. Ki ba kya gajiya da aiki?
Ba komai.
Akwai kayan ciki a cikin fridge ɗin nan. Na da ɗauki to sai ki dan wanke min su ko?
To.
Mommy, ki kirawo Daddy, mun gaji kuma bacci muke ji. Mommy, ni ma bacci nake ji.
To ku tashi ku je ku kwanta, kun ji? Idan ya zo zan taso ku.
War har yanzu yaya bai canja halin shi ba?
Sadiya, zuciyata saura kaɗan ta buga akan matsalolin yayanki. Yanzu haka karki mamaki yana dawowa zai ƙara cewa gobe zai yi tafiya.
Ki yi haƙuri.
Ki kira mijinki ya zo ya ɗauke ki, kin ji? Dare yana yi. Idan yayin naki ya zo zan gaya mishi cewar kina son ganin shi.
A'a anti, da kin bari na jira shi.
Ki yi haƙuri Sadiya. Dare yana yi.
Kin ga ma yana kira. Hello. Oh, kana ƙofar gida? To ka shigo.
Assalamu alaikum. Anti, na wuni?
Tare da shigowa, lafiya ƙalau.
Ya gida, aiki?
Lafiya lau.
Magana. Yana ciki ne?
Wallahi ya bai ƙara so ba. Ka zo ɗaukan amaryarka ko? Ya kamata ku tafi, dare yana yi. Tunda bai samu ya ƙara so ba.
Zan jira shi, bari in jira shi anti.
Ki haƙuri kin ji? Idan ya dawo zan gaya mishi kina son ganin shi.
Shikenan. Okay. To sai da safe.
Allah ya kiyaye, sai da safe.
Na dawo. Ya kuka yi da likita?
Wani likita?
Kamar yaya wani likita? Likita guda nawa ne? Likita mana wanda kike zuwa awo gurinsa.
Ban je ba.
Kamar yaya baki je ba?
Kawai ban je ba, saboda ba zan iya zuwa ba.
Amma ai na gaya miki cewar ba ni da lokaci, shi yasa na baki kuɗin keke napep ko? Amma ki ce min baki je ba?
Baka ji abin da na ce maka ba ne? Ban je ba.
Samira, wannan wani irin ƙazanta ne? Kin gama ce ai ya kamata ki ɗauka ki je ki sa a shara ko? Amma in wani ya je ya taka fa?
Ba zan iya ɗauka kai shara ba. Dan kai ka ɗauka ka kai ba laifi ba ne.
Kar ki ɗaga mun waya. Kar ki ɗaga mun waya, na gaya miki.
Akan me wallahi sai na ɗaga. Akan me?
Kar ki ɗaga mun waya fa.
Kowace 'yar iska ce yau sai na san kowace ce. Akan me za ka dinga kiran ka?
Ba ni waya.
Wallahi sai na ɗaga.
Na gode, madalla. Gaskiya a rayuwata na daɗe ban ga abota irin taku ba.
Ba kuma Umma.
Kamal, ya kamata ku huce ko? Ka je ka huta. Godiya muke yi ƙwarai da gaske.
Haba abokina, ai ka wuce koma a gurina. Kai dai kawai Allah ya raya abin da aka haifa, ta kuma Allah ba ta lafiya.
Takwaranka ne ma ai.
A a a a a ce an samu jin gwarzo.
Allah ko?
Gaskiya ni ba abin da zan ce, na gode da mai sunan da aka samu. Allah ya saka da alheri.
Haba Kamal, ai ka wuce haka a wurinmu. Ku dai Allah kaɗe muku fitina. Allah Ubangiji ya ƙara muku danƙon wannan abotar taku.
Amin amin. Madan, ya kamata ki zo ki kai ni gida, na gaji.
Kuma ki tuƙa shi a hankali. Gida ya huta.
Ku gaida gida ko? Mun gode, Allah saka da alheri.
Na gode ƙwarai.
Madam, Allah ya ƙara lafiya.
Allah ya ƙara.
Ba ku tafi baya ashe.
Eh wallahi, da yake ai an ce in samu dan hutu haka, tunda kan je juwa ta event na faɗi, shi sa muka dan tsaya muka dan huta.
Sadiya, kin yaushe magungunan ki dai ko?
Wallahi na gama, daman yau za mu dawo, to ba mu samu mun dawo kuma sai muka tashi da wannan abin, shi yasa.
Ayya, Allah sarki. Ya kamata dai ki dawo kam a sake duba a san me ake ciki ba.
Mun gode, Allah ya saka.
Bari in shiga ciki, na ga ka gaji, ka maka kuma tana ne ka sha.
Yaya, na ganka haka? Eh? Me ya same ka? Yanda ka fita ba haka na ga ka dawo ba. Me yake faruwa?
Jini na aka iba.
Jini! Munafuka, kika kai shi aka ɗauki jinin shi? Ina kika kai min shi aka je za a zuƙe masa jini aka kai min ɗa guda ɗaya?
Mama.
Iye?
Ba laifin ta.
Dole laifin waye?
Ita kawai rakiya ce.
Wallahi ƙarya kake, ba ka son ka faɗi gaskiya ne. Ke! Ya min. Me aka yi? Ya aka yi, me dalilin da yasa za a ɗauka masa jini?
Matar abokina ce Bello. Za aka mata tiyata, shine ba ta da jini. Ni na ba da jini na leda ɗaya.
Yayi. Shi ita bai sa bata ba da nata jinin ba. In ba wata kitimurmura kuka haɗa ba, za ta kashe min shi, laifinta ne. Dama na gaya maka, wannan yarinyar ba ƙaunarka take yi ba. Ka zama babu haihuwa? Kai ka raya gidan wasu? Ba zai yiwu ba. Ke munafukan nan. Algunguma. Ko dai irin mayu ne. Ya aka yi da jinin? Gidan ku kika kai? To kaga. Ina gaya maka. Yarinyar nan ina gaya maka. Tun wani ka rabu da yarinyar nan. Ka rabu da yarinyar nan, ka sake ta. Ka sake ta. Ba irin zama ba ne irin shu. Ta tattara kayanta, ka rubuta takarda ka sake ta yanzu, in ba haka ba ko zan tsine maka. Ka sake ta.
Mama.
Ba wata mama. Ba za ka sake ta ba? Sai Allah.
Dan Allah ki haƙuri.
Sake ta.
Sadiya, ki haƙuri. Na sake ki sake.
Kama hanya. Kama hanya ki wuce. Munafuka algunguma za ta kashe min ɗa.
Me yake faɗuwa? Ina ta tunani na bar yara a gida, ina ganin kamar ban musu adalci ba. Ban taɓa musu haka ba.
Haba Zainab, kada ki bani kunya mana. Sai ka ce wanda za a sace su? Eh? Ai fa sai fa kin fara samun wa kanki nutsuwa fa kafin ki samun musu nutsuwa, tunda ke kike kulawa da rayuwarsu da komai da komai. Ya haka? Haba Zainab, ni kar ki ban kunya, ki saki jiki hajiya. A'a. Wai tukunna, shin ma mijinki ya kira ki kuwa?
Kwana 2 kenan, in dai ba ni na kira shi ba, ba zai taɓa kira na ba. Ko da zai yi shekara 2 ban kira shi ba, ba zai kira ni ba. Yanzu ma haka bai san halin da muke ciki ba.
A'a. Kin gama ya kira. Hello? Ga mu nan muna hanya. Na ɗauko ta. Yawwa, saboda gudun matsala idan muka zo marum nawa za mu zo?
Ok, to shikenan. Ga mu nan zuwa. Ka kwantar da hankalinka, babu wasa a lamari na Alaji. To sai na zo, sai mun zo. Shi ne fa. Hajiya, ai baki san me yake faruwa ba. Tun da na siffanta masa ke irin matan da yake so ne, ga tsayi, ga komai. Ke? Shi yasa ya ɗaga min hankali babu sanya. Kin san shi lamarinsa babu sanya. Ko nawa kuma sauke miki shi zai yi. In gaya miki. Kawai dai ki saki jiki ki ya gidala hajiya. Ba ni son kuskure da wasa. A?
Na san ki ba wasa da wata.
A'a. Yanzu kin san me za a yi tun da mun zo? Saka niƙaf ɗinki maganin sa'idawa. Kin ga duk sa'idan mutum bai isa ya gane ki ba. Yawwa Zainab. Daidai ne.
Da shi haka za a yi.
In ga haka ai ba mai gane ki.
Ya yi daidai?
Yayi daidai. Shegen, a buɗe ban ɗaki. Zo mu shiga. Zauna mana. Zauna mana. Kin ga, ki saki jikinki ki karɓan mana dala. Kar ki wani kina wannan ki saki jiki zai ba mu dala. Ha? Kin ga, ki cire niƙaf ɗin mana tunda mun riga mun zo. Ki saki jiki.
Inna lillahi.
Abdul.
Ya na ji kuna ambatan sunan juna da shi. Kin san shi ne?
Mijina ne.
Wannan ai matata ce Zainab.
Kinga. Na ce harkar nan a hannunki take, kuma harka in a hannunki take baki da wasa. Shin matan nan a ina take?
Kash, ba fa mace bace. Yarinya ce ɗanya shakaf.
Haba!
Dan bata kai sa'ata ba ma. Shi yasa na karɓi nake so na karɓi wannan kuɗaɗen. Dan mijinta ne kasa riƙe ta, shi yasa ita ma take so ta ɗanɗana daɗin duniya.
Ki ce min sabon hannu ce.
Kada gauma kuwa. Dan ba abin da ta sani. Kaga kuwa aka yi dace aka yi sa'a?
To ake san wani lokacin wasu network ɗin sukan ɗan yi rawa.
Idan ka ga yayi shakin to daga gurinka ne.
Cika baki da dama. Yanzu ya za a kawo ta yau ɗin nan? Kin san dai kuɗi ba matsalar mu bace.
Taɓi. Ai idan na ga wannan kuɗaɗen yanzu nan zan doka mata waya dan a shirye take kira na take jira. Ina kiranta kwa zaka ga mun duro maka. Allah. Kuɗi. Kai. Yanzu nan zan doka mata kira. Ba ni minti 20 dan a shirye take. Za mu zo nan yanzu nan. Ba bata lokaci waɗannan.
Kina ji?
Abdul, ba Sadiya ba. Wallahi duniya ma sai ta san halin da muke ciki. Don dole ka rabu da ni yau. Abdul, ba zan ƙara zama da azzalumi irin ka ba.
Kinga, dan Allah ki daina wannan maganar. Na san cewa mun yi kuskure. Kuma ni na fi laifi. Saboda ina tunanin cewa zan iya yin wani wayo ko dabara. Na manta alkawari ne Allah ya yi, duk mutum da ya nemi matar wani za a nemi matarsa. To amma inda Allah ya kiyaye ni, ban taɓa neman matar aure ba, wallahi. Hasali wannan shine dalilin da ya sa ma kika kuɓuta daga wannan masifa da na neman je in jefa ki a ciki. Amma na tuba, ba kuma san ƙara ba. Dan Allah ki haƙuri kin shi.
Ka cuce ni. Ka jefa rayuwata a cikin halaka. Wallahi gara in rayu gauruwa da in ci gaba da zama da kai. Menene ba ni da shi irin na mata da kake fita ka nemi matan banza a waje waɗanda ba lallai sun kai ni ba?
Na gaya miki cewa na yi kuskure kuma na gane kuskure na. Ki haƙuri. Yanzu da a ce ɗaukan ki aka kai ki gurin wani mutum daban ko kuma aka kawo min wata matar daban, da an aikata abin da bai kamata ba. Ƙarshen ta wannan hanya ce Allah ya kawo da za mu samu shiriya daga ni hake. Dan Allah ki haƙuri. Ki mun haƙuri. Amma da Allah ya miki alƙawari wallahi ba zan kuma. Kin ji?
Daddy, cikin Anty Sadiya yana ciwo.
Mishi, mishi. Sadiya, sani, ya ne? Ke, kira ummanki, kira ummanki maza, maza. Sadiya, Sadiya, Zainab taimaka min da Allah mu kai ta asibiti.
Sadiya, sannu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk abin da ya samu kamar ni na jawo mishi. Ni na jawo. Wallahi tallahi yawan yaron nan ya mutu ya zan yi da raina. Kai jama'a.
Ki haƙuri Hajiya, babu abin da zai faru da shi. Ai komai ma ya zo da sauƙi. Insha Allah zai samu lafiya.
Allah ya ba shi lafiya, amma ka ji abin da likita ya ce cewa fa zuciyarsa ce ta kumbura. Yanzu to zuciya ta kumbura, in ya fashe ya mutu ina na kama?
Ba za ta fashe ba, Hajiya. Amma dai ki daure ki daina masa abubuwan da kike masa, Hajiya. Kin ga su suka sa shi a wannan halin da yake ciki.
Wallahi na daina, in dai haka ne daga wannan na daina. Ba zan ƙara ba, wallahi na daina.
Ya fi dai, kin ga shi kaɗai kike da shi.
Shi kaɗai ne, shi kaɗai ne, sun yi mutu ina na kama. Sannu ka je, ba zan ƙara ba, wallahi na daina, ka yi haƙuri.
Ina zuwa, Hajiya. Hello?
Ka tashi? Sannu ka je?
Daina kuka.
Ba zan daina kuka ba. Ni na jawo maka duk wannan abin da ya same ka. Amma ka yi haƙuri, ba zan ƙara ba, ka ji? In Allah ya yarda kuma ka yafe min, ka ji ko? Ka yi haƙuri, ba zan ƙara ba.
Insha Allah zan samu sauƙi.
Ka tashi ka ji, kakka ciwo, ka ji ko? To, Allah ya baka lafiya.
Assalamu alaikum. Sannun ku. Ya jikin nata? To Allah ya ƙara sauƙi. Zainab, sai a fara shirye-shiryen taron baby ko?
Alhamdulillah, ikon Allah kenan. Abinda ake ta rigima a kai har aka yi saki saboda shi. Ashe kuma akwai shi. Kai, alhamdulillah, Allah mun gode ma.
Komai ai da lokacinsa. To ta sha dai magungunanta.
To shi kenan.
To ku taso mu je ku duba wani mara lafiya da aka kawo.
Wayo mijina, ƙaunar ka na tsimani, babu kamar ka a faɗin duniyar nan.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Yawa sannu. Yawa, to tunda ka shigo bari in kwaso kayan mu tunda sun sallame mu. Ni bari na ɗau mana kayan can na wurin.
Sani? Ya jikin?
Sarki.
Na ga kin kira ni na ko jikin ne?
Ba abin da yake damuna yanzu, na samu lafiya. Don ma har sun ba mu takardar sallama.
Ah, to alhamdulillah. Shikenan, bari in ɗauko mota ta ko in ya so sai mu huce ko?
Ina son magana da kai.
Ina jin ki.
Haƙiƙa na yi babban kuskure a rayuwana. Na aikata maka abubuwa marasa kyau. Duk da haka baka ƙyamace ni ba, ka zauna da ni. Na gane kuskurena. Don Allah ka yafe ni.
Babu damuwa Samira, na yafe miki. Tunda Allah ya sa kin fahimci abin da kike yi ba daidai ba ne, Allah ya yafe mana gaba ɗaya.
Kana nufin ka yafe min?
Na yafe miki, Samira. Amma da dai an na hango wata zan miki.
Salamu alaikum.
A dakta.
Sannu ku.
Yawwa.
Ya mai jiki?
A jiki da
Hajiya na
Lafiya lau Sadiya. Baki fushi ba? Baki fushi ba ƴan nan?
Kwanta, ba sai ka tashi ba. Za ka ganta daga nan ma.
Zan iya tashi.
A'a, Kamal, me ya same ka haka har asibiti ba mu sani ba?
A'a, ai ni ce ummal aba'isin duk abin da kika ga ya samu Kamal akan gadon nan. Duk ni ce sanadi. Ai ni ban san soyayya su ta yi ƙarfi haka ba a cikin zuciya. Na tashi na yi musu rabiya fafur. Na ce sai ya rabu da ita. Ashe, ashe, abu ne gaggarumi, soyayya ce ƙauna mai ƙarfi a tsakaninsu. Gashi nan. To Allah dai ya sawwaka. Ki yi haƙuri, kin ji ko?
Ba komai mama, na yafe, na yafe miki.
Ko in durƙusa ne? To i haƙuri.
Na yafe miki mama.
To dan Allah na gode, kin ji, Allah miki albarka.
Ba alhamdulillah, tunda yanzu jiki ai yayi kyau.
A alhamdulillah, jiki yayi sauƙi.
Haka ne. Kamal, idan ka tashi ka fita daga asibiti lafiya sai ka kama katon goron albishir ɗina.
Saboda matanka tana ɗauke da ciki har na sati 6.
Ciki? Sadiya?
Sosai.
Wannan Sadiya ciki ciki ciki? Zo nan yan nan, zo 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 zo. Iya? Kai kai, na gode Allah.
To Hajiya, biki gani ba, gashi har ya taka da ƙafafuwa.
Masha Allah. Ah, alhamdulillah. Ki ce da garin haƙuri na yi. Na zauna na dinga bata miki, ki haƙuri ki yafe min, kin ji?
Na yafe miki.
To alhamdulillah, Allah miki albarka. Allah kuma ya buɗe da ki lafiya, kin ji? Ah! Kai, na ji daɗin wannan lokaci. Shikenan ka warke kai ma.
Shiga raina ki samu guri kin zauna yan mata. Zana riƙe ki hannu biya alƙawari.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Duk masifar da muka tsinci kanmu a yau a gidan nan, wannan 'yar iskar ce ta jawo mana.
Kana sani ka aikata haka. Ƙarya kake.
Dan Allah Hajiya.